Yamma ta yi, mu riƙe 'ya'yanmu a cikin gidaje. Me yasa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna shaytana yantashir. A daidai yamma ɗin nan Allah yake sake aljanu suna watsuwa a duniya. Ma'anahu annahu yukhafu ala sibyan zalika alwaqta, ana tsoron wannan lokaci da aljanu ke warwatsuwa, to an fi jin tsoro ma yara. Zalikal waqti min idha'i shayatin. Me yasa aka fi jin tsoro ga yara? Likasratihim ina, saboda aljanu suna da yawa waɗanda ake warwatsowa. Haka nan Ibnul Jauzi, kamar yadda zaka gani a Fathul Bari a mujallar 6 shafin 341, ya ce inna ma khifa ala sibyan fi tilka sa'a, abin da yasa ake jima yara tsoro, li'anna najasata allati taludhu biha shayatin mawjuda ma'ahum galiban. Yaro yana da fitsari a jikinsa, yana da bahaya a jikinsa. Wa dhikru alladhi yuhrazu minhum mafquda. Idan yamma ta yi, mai hankali yana zikirin Allah, saboda haka idan kai zikiri ka samu garkuwa. Shi yaro, yaro ƙarami ne, bai yi hankali ba bare ya haddace zikirin. Sannan ga najasa a jikinsa, li'anna najasata allati taludhu biha shayatin, wato da najasa da aljani kamar ƙarfe ne da magnet. Najasa ga aljani kamar ƙarfe ne da magnet. Saboda haka idan shedanu suka zo, ashayatinu inda intisharihim yata'allaquna bima yumkinuhum at-ta'alluqu bihi. Saboda haka idan shedanu sun zo wucewa, abin da suke nema shine najasa. Duk yaron da ya zama akwai najasa a tare da shi, to za su tafi da shi. Abinda zai zama garkuwa ga yaron shine yana cikin ɗaki. Kai babban mutum idan ka yi zikiri, wannan gidan ya samu garkuwa, saboda haka aljani ba zai iya shiga wannan gidan ba. To yaro, shi yasa Annabi yake cewa a kulle ƙofa. Idan an kulle ƙofa, kaga yaro yana cikin gida, ba a bar shi ya fita ba. Saboda haka inda yake din akwai garkuwa na zikirin Allah wanda masu hankali suka yi. Amma idan aka bari yana waje, falidhalika khifa ala sibyan fi dhalika alwaqti. Yaro ga najasa, sannan kuma bai yi zikirin Allah ba, sannan baya wurin da aka yi zikirin Allah, kaga cikin sauƙi sai aljanna ya tafi da shi. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kulle ƙofa, kar a bar yara su fita a wannan lokaci. Kaga inda da hali a yi ma yaran wanka. Idan an yi ma yaran wanka, kaga babu najasar a tare da su. Saboda ka koda aljani ya zo wucewa, ko da yaron an samu kuskure baya cikin gida, aljani ba zai samu nasara kan shi ba, saboda ba shi da ƙazantar da aljani yake nema. To sannan akwai haɗari na biyu, yanda ake barin kwanuka su.